أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدرك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, ya dace da 9 ga watan 4 shekara ta 2022. Muna cikin Suratul Qasas, kuma za mu ci gaba daga aya ta 29 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan manzancin Annabi Musa alaihi salam. Falamma qada Musa al-ajal.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني
Falamma qada Musa al-ajala. Allah maɗaukaki ya ce a lokacin da Annabi Musa ya gama wa'adi na kiwo wanda aka yi alkawari a tsakaninsa da dattijon Madiyana. Wato Allah yana tabbatar mana Annabi Musa alaihi salam ya cika wa'adin, sai da ya gama wannan wa'adi ya ɗauki matarsa za su bar gari. Wasara bi ahlihi, ya yi tafiya da iyalinsa. Absara shine anasa min janibi turi nara. Annabi Musa alaihi salam sai ya hangi wuta a gefen dutse. Qala li ahlihi, sai ya ce ma iyalinsa, imkuthu inni anastu nara, ku jira ni, lalle na hangi wata wuta. La'alli atikum minha bi khabarin, tana yiwuwa in samo labari a wajen wannan wutan. Malaman tafsiri suna cewa a wannan lokaci Annabi Musa alaihi salam ya ɓace hanya, aqta'a tariqa, ga dare ga duhu. Ya ce ma iyalinsa, ku jira, zan tafi wajen wancan wuta, mai yiwuwa in samo labari game da hanyar mu, au jazwatin minan nari, ko in samu makamashi na wuta, la'allakum tastaluna, saboda tsammanin ku samu jin ɗumi tunda akwai sanyi a cikin daren. Wato duk sa'ilin da Allah Maɗaukaki ya faɗi magana, wannan maganar sai ka samu tana ɗauke da ilimi. Ita kanta wannan ayan tana ɗauke da ilimi mai yawa ƙwarai. Kaga dai da farko Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana Annabi Musa bai bar gari ba sai da ya cika alkawari. Wato wannan yana nuna muhimmancin cika alkawari. An yi alkawari da Annabi Musa sadakin matarsa kiwo ne shekara 8 ko 10. Annabi Musa alaihi salam Allah ya tabbatar da bai bar garin ba sai da ya cika wannan alkawari. Allah ka sa mu iya cika alkawura. Wannan abin koyi ne gare mu. Falamma qada Musa al-ajala. Idan Allah maɗaukaki ya faɗi magana akwai ilimi a cikinsa. To sannan wannan ayar tafiyar da Annabi Musa ya yi yake nuna mana kamanci a tsakanin manzancin Annabi Musa da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan annabawa biyun suna da kamanni mai yawan gaske. Wannan suran ma musamman Allah ya saukar da ita ne saboda ƙarfafa bayani game da kamanni da yake tsakanin manzancin Annabi Musa da kuma manzancin Annabi Muhammad. Ka ɗauki misali ga wannan labari da ya zo cikin ayan nan. Akwai abubuwa kamar guda huɗu da za mu lura da su. Na farko, Allah Maɗaukaki da yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam ya ce wa falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi, wa sara bi ahlihi. Annabi Musa ya zamanto shi yake tafiya da iyalinsa, ba iyalin take tafiya da shi ba, shi yake tafiya da ita. Domin akwai bambanci da sara bi ahlihi da kuma sara ma'a ahlihi, akwai bambanci. Wata ya zama Annabi Musa shi yake tafiya da iyalin. Wannan yana karantar da mu ba daidai ba ne ya zamanto matarka ita ke tafiya ita kadai. Idan da hali, in ba larura ba ne, ya kamata ya zan da kai da ita za ku yi tafiyar. Akwai bambanci a nan. Dalilun ala annar rajula huwa alqa'id, saboda abin da Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin suratul nisa'i, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza ke tsayuwa da kulawan al'amarin mata. Ko da kana da dukiya, tana da dukiya, tafiyar ku tare ya fi tafiyar ta ita kadai. Allah maɗaukaki ya tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani, kuma abin da Annabi Musa alaihi salam ya yi kenan, yana tafiya tare da iyalinsa. Wannan shi yafi dacewa da rayuwar musulmi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Sai dai da yake an samu canjin zamani, yanzu akwai tsaro fiye da da. Saboda haka yasa kaga tafiyar a yanzu ba a damu da sai an yi ta da iyali ba, za ka ga ita kaɗai ma ta yi tafiyar ba tare da ana fargaba ba.
Abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira matar Annabi Musa alaihi salam da ahalihi. Wato waɗannan kalmomi guda biyu sun tabbata a cikin Alkur'ani. A kira mace iyali, a kira mace azzauja, matar aure. Kowannensu ya tabbata daga bayanin Allah subhanahu wa ta'ala. Tusamma ahlan wa qad tusamma zawjan. In ka dubi labarin Annabi Adam alaihi salam, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Muka ce ya Adamu, da kai da matarka ku zauna a aljanna. Kaga ya ce wa zawjuka, kalmar azzauju Allah ya kira mace da shi. To a nan fa sara bi ahlihi, bai ce sara bi zaujatihi ba, amma duk ma'ana ɗaya ne. So ana iya kiran matar aure iyali, ana iya kiranta ko mace matar aure din, wanda dukkansu sun tabbata a cikin Alkur'ani. Al-Usaimin da yake magana game da fassaran wannan aya da yake ba da labarin Annabi Musa alaihi salam, ya ce inna hustahaba ma'ahu. Wannan aya tana nuna mana cewa Annabi Musa ba da matarsa kaɗai yake tafiya ba, domin jam'u da ya zo cikin bayanin ya gwada cewa suna da ɗan yawa. Kaga ya ce musu umkuthu, ku jira ni, ba ita kaɗai ba ne kenan. Da ya ce ku jira ni ɗin nan, ya gwada cewa a tafiyar, to wanda ma bayanin ya zo cikin littafan tafsiri, lokacin da Annabi Musa zai yi tafiyar yana da mai masa hidima wanda yake kula masa da dabbobi, kuma da yake bayan auren an samu kusan shekara 10, kaga Annabi Musa har ya haihu. Duk wannan ya zo cikin bayanin malaman tafsiri, amma babu nassi ƙarara daga bakin manzon Allah annahu sullimat lahu min awwalil aqdi wa baqiyat ma'ahu, lokacin da aka kulla auren. Wannan yake nuna cewar babu laifi don an kulla aure ana bin bashin sadaki. Annabi Musa alaihi salam sadakin aurensa zai yi kiwon shekara 8 ko 10, amma da aka kulla auren sai aka bashi matarsa. Kuma duk sa'ilin da aka kulla auren bashi, mutum yana iya kwanciya da matar har ma su hayayyafa kafin ya biya sadakin. Sai dai komai daɗewa dole sai ya biya wannan sadaki, kuma ko da mutuwa auren ya yi sai ya biya wannan sadaki. Ko mijin ya mutu ko matar ta mutu, ba za a raba gado ba sai an ciro wannan sadaki. Amma Allah ya yi sauƙi, ya ba da damar a kulla aure ana bin bashin sadaki. Idan kana ɗauka abin kunya ne, to ga Annabi Musa alaihi salam. Ga Annabi Musa alaihi salam. Idan ana maganar mafi daraja a halittan ɗan adam, mutum na farko Annabi Muhammad. To na biyun fa akwai gardama. Malaman sunna sun yi ja'in ja, waye yake bin bayan manzon Allah? Akwai waɗanda suke cewa Annabi Ibrahim ne, wasu kuma suka ce ina, Annabi Musa ne. To idan aka ce mutum na biyu wanda ya fi daraja a duniya ya yi auren bashi, to kai kuma fa? Annabi Musa alaihi salam bai ɗauki kansa a komi ba, ya tsare mutuncinsa, ya kiwo na shekara 8 ko 10 saboda za a bashi mata. Allah ka samu iya koyi da waɗannan bayi. Saboda haka kafin ma ya bar garin ya samu haihuwa da ita wannan mata. Shi Allah subhanahu wa ta'ala bai mamu wannan labarin ba, saboda babu wata fa'ida da za mu samu. Wato duk labarin da shi Allah da kansa yake bayarwa akwai fa'ida da za ka samu ne. Domin haka ba za ka samu sunan matar Annabi Musa, sunan ɗan Annabi Musa, sunan mai hidimar Annabi Musa, wannan ba za ka gan shi ba a ƙur'ani, kuma ba za ka gan shi ba a hadisin manzon Allah, babu. Kuma sahabban manzon Allah ba su tambayi annabi ba, saboda su sahabbai sun sani ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. Idan Allah ya ba mu labarin Annabi Musa da matar shi, bai gaya mana sunan matan ba, Allah baya son mu san sunan matan ne. Idan kuwa Allah bai gaya mana sunan matar ba, wa zai gaya maka? Shi kansa manzon Allah bai san labarin ba sai da Allah ya gaya mishi. To dama dama shi annabi yakan tambayi mala'ika Jibrilu sai ya bashi amsa. Ba mu taɓa samun sunaye ingantattu daga bakin manzon Allah game da matar Annabi Musa, mai hidimarsa, mahaifiyar Annabi Musa, duk wannan sai dai ka same su daga labarin ahlul kitab.
Wannan ya nuna cewar suna tafiya suna da yawa. Annabi Musa alaihi salam sai ya ce ku zauna in kusu. Darasi na uku a nan, bai kamata musulmi ya kai iyalinsa ga halaka ba. Bai kamata musulmi da kansa ya ɗauki iyalansa ya kai su ga halaka ba. Me ya faru? Annabi Musa alaihi salam yana cikin tafiya sai ya hangi wuta. To dama bisa ka'ida matafiya su suke hura wuta, domin dabbobin daji ba sa son ganin wuta. Dabbar da take zama a daji, dabban da take kiwo cikin dare, Allah ya riga ya gama tsara halittanta, ba ta bukatan haske. Idonta yana kallo a duhu. Duk wata dabba mai kiwo cikin dare, Allah ya tsara mata halitta, idanunta suna iya kallo a duhu. Kai ne ba za ka gani ba a duhu, saboda Allah ya sa abincinka da rana ne. Amma waɗanda Allah ya sa abincinsu yana dare, wallahi dare, duhun dare baya hana su gani. To ba abin da suka tsana kuma kamar su ga haske, saboda suna iya ganin hasken. To idan aka kunna wuta, wannan wutan koransu yake yi. Domin haka matafiya ko a zamanin da, idan tafiya ta kama ka, idan kuna cikin ƙungurmin daji, in dai ka kunna wuta, ka kwanta a gefen wutan ka yi baccin ka, ba abin da zai same ka, saboda duk wata dabba gudun wutan take yi. So Annabi Musa alaihi salam da ya hangi wuta ya san matafiya ne suka yi zango, ya sani, tunaninsa kenan. Shi yasa sai Annabi Musa alaihi salam ya ce in ku ku jira ni. Me yake karantar da mu? Me yasa Annabi Musa bai ɗauki matarsa sun tafi inda wutan yake ba? Saboda idan Annabi Musa ya ɗauki iyalansa ya kai su wannan guri, to babu shakka ya kai su ga halaka. In aka ce matafiya, kai ka san akasari matafiya maza ne, in ba larura ba take sa mutum ya tafi da mace. To kuma ana samun barayi, ana samun yan fashi, ana duk dai ba mamaki sun kunna wutan, Annabi Musa ya hanga. Saboda haka Annabi Musa yana da hankali, sai ce ku zauna a nan, bai ɗaibe su ya kai su ba. Wannan yana karantar da mu bai kamata musulmi ya ɗauki iyalansa ya kai su ga halaka da hannunsa ba, bai kamata ba. Masata'a ila zalika sabila. Saboda haka duk ƙoƙarin da za ka yi ka tsare iyalinka, abin da zai taɓa mutuncinsu ko abin da zai zubar da jininsu da duk wani abin da zai iya tozarta su, bai kamata a ce kai mai gida da kanka za ka jawo shi ba. Annabi Musa alaihi salam qala li ahlihi imkuthu, ku jira ni, inni anastu naran, na hangi wuta, na hangi wuta. Wannan shi yake gwada maka cewa Annabi Musa alaihi salam yana da kishi. Wajibi ne musulmi ya zamanto mai kishin iyalinsa. Idan ya ɗabi iyalan ya kawo su ga matafiya, ba abin da ba zai iya faruwa ba. Annabi Musa alaihi salam sai ya ce ku zauna, ku zauna, bari in je, ta yiwu in samu labari in dawo, ta yiwu in samu muku dan makamashi kuma ku ji na ku dumi. Kaga bai dai kai su wurin ba. Saboda me? Saboda kishin iyali. Wannan kishin kar ka ɗauka ya fara daga manzon Allah, tun daga Annabi Musa alaihi salam. Wannan kishi ya kamata duk musulmi a same shi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu gaira, babi game da kishi. Akwai babi musamman da al Bukhari yayi game da kishi, ya kawo hadisi na 7416. A lokacin da manzon Allah ya dawo Madina, akwai manyan kabilun Larabawa na garin Madina ba sa zaman lafiya, babu jituwa, da Al-Khazraj da kuma Al-Aus. A lokacin da manzon Allah ya dawo Madina, ya tara suna yaƙi. Allah ya haɗa kawunansu ta dalilin hijiran manzon Allah. To ɗaya daga cikin shugabannin ƙabilun ana ce masa Sa'adu bin Ubada, shine shugaban Banul Khazraj, babban ƙabila ce, yana da tsananin kishi. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ‘yan uwansa, wato mutanen ƙabilar Khazraj da yake dukansu al'ansar ne, suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shugabansu mai tsananin kishi ne, yana kishin mace, don haka in ya tashi auren mace budurwa yake aura, bai dai auri bazawara ba.
Don kar ma ku yi kiliya da shi ya ci wani tunani ya zo mar kama taba kwanciya da matarsa. Wato shi bai dama ya auri bazawara ba, budurwa yake aura. Na biyu, idan ya sake mace, to wannan matar ba za ta yi aure ba har abada, ba zai yiwu ba. Fajtara a rajulun minna an yatazawwajaha min shiddati gairati. Ya saki mace sannan a ce a wannan kabilar wani mutum ya aure ta, to ba zai taɓa yiwa ba. To kaga ai tun da ka sake ta ya kamata kuma shikenan ka fita harkanta. Amma shi Sa'ad bin Ubada bai yadda ba, bai yadda ka riga shi aure ba, kuma bai yadda ka aura bayan ya aura ba, saboda tsabar kishi. Lokacin da suke gaya wa manzon Allah, sai manzon Allah ya ce innahu lagayurun, kai lalle wannan mutum akwai kishi, kishin nasa ya kai. Ka san abin mamaki? Sai manzon Allah ya ce wallahi na rantse muku da Allah, ana aghyaru minhu, na fi shi kishi. Kaga da kishin nashi. Sai manzon Allah bayan annabi ya tabbatar yana da kishi, ce kai wannan akwai kishi. Sai manzon Allah ya ce to wallahi na fi shi, in ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana aghyaru minhu, duk yanda ya kai ga tsananin kishi na fi shi. To sai manzon Allah ya ce wallahu aghyaru minni, ni kuma Allah ya fi ni, ni kuma Allah ya fi ni kishi. Kaga dai an baka misalin ma kishin. To manzon Allah ya fi Sa'ad bin Ubada, shi ko Allah maɗaukaki ya fi manzon Allah. Shine sai annabi ya ce min ajli zalika, min ajli ghairatillah harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. A dalilin kishin Allah, a dalilin kishin Allah yasa Allah maɗaukaki ya haramta alfasha. A idan ba dan Allah yana kishi ba zai haramta ba, sai ya halatta. Amma sai Allah ya ce zina ba kyau, liwaɗi ba kyau, kaza ba kyau, saboda Allah yana kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala shakhsa aghyaru min Allah, ya sake maimaitawa, babu wanda ya fi Allah kishi. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari kuma yana sahihu Muslim, yana kitabul li'an, hadisi na 1498. Don haka yasa su annabawa gaba ɗayansu masu kishi ne. In ka lura da wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya kai Allah kishi. Ashe kenan duk annabin da Allah zai aiko za ka samu mai kishi ne. To don haka duk inda aka samu musulmi ba shi da kishi, to babu shakka bai bi tafarkin annabawa ba, bai bi tafarkin manzannin Allah ba. Ba yadda za a yi kishi ya ragu a zuciyarka face na ƙasar imani. Babu yadda za a yi kishi ya ragu a zuciyarka face na ƙasar imani. Yanzu mutum nawa ne musulmi da kansa yake ɗiban matarsa da yaransa ya kai su wajen shaƙatawa da walwala? Shi da kansa zai kai su wai saboda su ji daɗi. Ai wannan gurin da ka je, kar ka ɗauka na kirki kaɗai ke zuwa, akwai wanda kuma shi farauta ya je yi. Ya je farauta ne, mutumin banza ne, ya san babu inda zai samu wato mutanen da zai lalata sai ya tafi wannan gurin. Saboda haka abin da ya kai shi kenan. Idan ka zo da matarka ya ga ta masa. Idan shaiɗan ya shiga tsakanin namiji da mace, babu mai iya raba su sai Allah. Saboda haka za ka ga miji ya zama abin tausayi, ya zama abin tausayi, farka yana juya matarsa, ya kuma sani ba abin da zai yi. Inda za ka tambaye shi ya abin ya faru, zai ce maka ai shi ya ɗauki matarsa ya kai ta wajen shaƙatawa. Daga nan wannan ya taho, a to wannan matarka ne aka gaisa. Kana ganin kamar wasa ne, shi shaidan ba wasa yake ba. Annabi Musa bai yadda ba. Ya kamata mu dubi abin da manzannin Allah suka yi, mu riƙa koyi da su. Allah ka samu iya. To sannan kuma abu na huɗu, Annabi Musa alaihi salam ya nuna cewa mutum ne wanda yake zama da matarsa zama na ƙwarai. Ka san akwai mutumin da in zai bar gida bai gaya wa matar shi, wannan bai kamata ba. Za ka bar gida ya kamata ka sanar da iyali, domin komi zai iya faruwa. Komi zai iya faruwa. Tafiya ce za ka yi, akwai mutumin da zai yi tafiya ya shekara 5 matan bata ma san zai yi kwana 7 ba. Muna ganin tambayoyi iri-iri, amma ka dubi wannan ayar da muka karanta kawai.
Annabi Musa bai bar su a duhu ba, bai bar su a dare ba, sai da ya gaya mata kuma ya kwantar da hankalinta. Yana gaya mata, to ku jira, zan tafi kaza, in na je ga abin da zan yi, kuma ga dalilin tafiyar tawa. La'alli atikum minha bi khabarin, zan bar ku a nan ne dan zan tafi neman labari, kun ga mun bata. Ashe kaga iyalinka ya kamata ta san ina kake tafiya. Au jazwatin minan nari, ko in samu makamashi na wuta, la'allakum tastaluna, akwai tsammanin ku samu ma wato jin dumi, ta yiwu ku samu jin dumi ta dalilin haka, shi yasa zan bar ku. Kaga Annabi Musa ya sanar da iyalin shi. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Wato duk abin da Annabi Musa yake yi, wallahi da zaka komo ka tarihin Annabi Muhammad, zaka ga kusan iri ɗaya ne. Saboda haka yasa a cikin littafin Attaura babban siffa ta manzon Allah shine yana kama da Annabi Musa. Wannan yana cikin littafin Attaura. Annabi Musa alaihi salam yana kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka zaka ga duk abin da manzon Allah yake yi shine Annabi Musa alaihi salam ya aikata. To wannan ya zo da bayani. Wato Annabi Musa yana sanar da iyalinsa, hadha min ajliki, ai abin da yasa zan tafi in bar ku a nan saboda ma taimakon ku ne, saboda mu samu labari ko in samu a makamashin wuta wanda za a hura kuma ku ji ɗumi, gashi ana sanyi. A Suratun Nahli nan ma Allah maɗaukaki ya kawo misalin haka, da yake labarin Annabi Musa ya zo a surori daban-daban. A aya ta 7, Suratun Namli kai, ya ce iz qala Musa li ahlihi, nan ma li ahlihi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inni anastu naran, ya ce na hangi wata wuta, sa'atikum minha bi khabarin, zan zo muku da labari idan na dawo, au atikum bi shihabin qabasin, wanda shi ya bambanta wannan ayar da waccan ta Suratul Namli, ko in kawo muku makamashi, wato a samu gawayi ya dan ɗebo ya zo ya samu ciyawa ya hura, shu'lati nari la'allakum tastalun. A Suratu Taha nan ma Allah ya ba da labari. Wato Allah yana ta maimaita wannan gabar. Me yasa Allah yake maimaitawa? Saboda akwai ilimi a ciki. Akwai ilimi. Duk maganar da kaga Allah ya maimaita ta a Qur'ani, to akwai sako musamman wanda Allah ya aiko shi ga masoya manzon Allah. A Suratu Taha aya ta 10, izra'a naran, lokacin da Annabi Musa ya hangi wuta, faqala li ahlihi, sai ya ce ma iyalinsa, imkuthu inni anastu naran, ku jira ni, na hangi wuta, la'alli atikum minha biqabasin, ta yiwu in dawo muku da makamashi, au ajidu alan nari huda, ko in samu shiriya a wajen wutan. Kaga in samu shiriya shine yake cewa atikum bi khabarin a wata aya, in zo muku da labari, saboda ai sun bata. Don haka Alkur'ani ya tabbatar da babu shakka tafiyar da Annabi Musa alaihi salam yake yi a cikin daren nan ya bata, domin waɗannan ayoyi sun yi ishara da haka. Saboda haka da ya hangi wannan wuta yake cewa iyalai, ku jira ni, zan tafi in je in dawo. Allah ka samu iya koyi da manzanninka. To sai mu je aya ta gaba.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى، أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Falamma ataha, a lokacin da Annabi Musa ya zo, dama ya dai hangi wuta ne daga nesa. Lokacin da ya iso wannan guri, nudiya, sai aka kira shi, min shati'il wadil aymani, ta gabar kwari na dama, ta gabar kwari na dama, fil buqatil mubaraka, a wani bigire mai albarka, mina shajarati, ta gefen bishiya, sai ya ji kira. Wannan misali ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin ganawar da Allah ya da shi, ana nan ana nan, bayan Allah ya bashi manzanci, ai Annabi Musa ya nemi ya ga Allah. Sai Allah ya ce baka iya gani na, amma Annabi Musa Sai aka kuranye haske na shamakin zatin Allah, hasken shamakin zatin Allah, Allah ya kuranye ɗan kaɗan. Wannan haske da ya faɗa kan dutsen Attur sai ya niƙe shi ya mai da shi gari. So kaga duk wannan misali da Allah yake barawa a yanzu babu shi. Wurin an riga an niƙe shi. Sannan shi kansa dutsen Attur ɗin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cicciɓe shi daga inda yake, domin yana daga cikin ayoyi da Allah ya gwada wa Banu Isra'il. Saboda tsaurin kansu Allah ya taɓa ɗauke dutsen Tur ya ɗora a kansu a kansu yi sujuda ko a saukar da shi. To kaga an cire shi daga ainihin gurinsa na fari. Amma me yasa Allah yake gaya mana misali daidai ta yadda Allah ya kira Annabi Musa a kwari, a gaban kwari ta dama, wuri mai albarka, gefensa akwai bishiya? Allah ya faɗa mana haka ne saboda mu'ujiza ga manzon Allah, saboda wannan bayani yana cikin littafin Attaura. Wannan bayani yana cikin littafin Attaura. Shine Allah ya yi haka domin Kirista da Yahudu ya sani cewar Alƙur'ani gaskiya ne, daga Allah ne. Sai Allah ya faɗi magana yanda kai ka ɗauka annabi ya karanta littafin Banu Isra'ila, alhali manzon Allah bai taɓa karanta wani littafi ba, bai karanta ba. Amma ga bayanin da Allah yake ta inda ma Annabi Musa ya ji wahayi, Allah sai da ya siffanta a cikin Alƙur'ani. To da aka ce mina shajarati, wato wuri ne mai albarka. Abin da yasa Allah ya kira shi mai albarka, saboda guri ne da Allah madaukake magana da Annabi Musa alaihi salam, wa ba'asahu nabiyyan, kuma Allah ya aike shi a matsayin annabin Allah. Ka san irin wannan guri to babu shakka mai albarka ne. Wannan yana kama da a ce kogon Hira inda Allah ya turo wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah madaukake ya tabbatar wannan gurin wuri ne mai albarka, sannan yana gefen bishiya. To wannan kalma da aka kawo ta bishiya sai ta samu fahimta biyu na musulmai. Ahalus sunna suna cewa shi Annabi Musa maganar da ya ji ba daga jikin bishiya ba ne. Ai Allah Maɗaukaki bai ce ya yi magana da Annabi Musa daga jikin bishiya ba. Su kuma al-mu'tazila, wanda ita ce ɗariƙa ta biyu da bayyana a tarihin musulunci gaba ɗaya, don banda al-khawarij sai kuma al-mu'tazila, suna cewa ai bishiya ce ta yi magana da Annabi Musa. Wannan kalmar ka ce bishiya ta yi magana da Annabi Musa kafirci ne. Domin idan ka ce bishiya ta yi magana da Annabi Musa, to bari mu ji maganar da aka yi. An ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Ya Musa, ni ne Allah mai renon talikai, mai gudanar da komai. Kaga wannan kalmar ya nuna waye faɗa? Bishiya. Kaga bishiya ta zama ita ce Allah kenan. Allah ya kare mu. Saboda haka ba daga jikin bishiya ba ne. Annabi Musa ya ji magana ta kunnuwansa, Allah Maɗaukaki ya kira shi. Saboda haka yasa Allah ya kawo kalmar nudiya, nudiya min shati'il wadi al-aymani fil buqati mubaraka min ash-shajara an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Wato Allah da ya kira Annabi Musa sai ya ce masa ni ne Allah mai gudanar da al'amuran duniya, shine rabbul alamin. Idan aka ce rabbu, mai gudanarwa, al'alami na dukkan komai da yake duniya, talikai gaba ɗaya, duk wata halitta. Saboda haka ba abin da ke motsi sai da izinin Allah. Shine ake nufi da rabbu. Allah shi ke gudanar da komi. Duk abin da kaga ya auku a duniya Allah ke tsara shi. Wato Allah ya ce ma Annabi Musa, tunda wannan kalma wato ita ce ta farko wanda Annabi Musa alaihi salam ya ji daga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya ce masa to ni ne mai gudanar da dukkan abin da kake gani yana faruwa a duniyar nan, ni nake magana da kai. Wannan ke gwada darajar Annabi Musa alaihi salam. To in ka dubi littafan sunna sun yi gargaɗi game da ita wannan aya, game da tarihin Annabi Musa alaihi salam, saboda tarihin ya taho da wato wata gaba wanda shirka na iya shiga, mutum yana iya kuskure, kuma za ka ga irin wannan kuskure a littafan tafsiri da yawa. Annabi Musa alaihi salam Wai bai ji maganar Allah da kunnuwansa ba. Wannan yana cikin littafin tafsiri, kuma wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. In ka dubi Adwa'ul Bayan na Muhammadu Aminu Shankiti, mujallal na 3, shafi na 433, fadallatil ayatu, wato yana cewa da za ka tattaro ayoyi waɗanda suka ba mu labarin tafiyar Annabi Musa alaihi salam daidai lokacin da Allah ya yi magana da shi, domin Allah ya ba mu labari a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, Suratu Taha, Suratu Namli, Suratul Qasas, surori da yawa waɗanda Allah ya ba da labarin Annabi Musa alaihi salam. To za ka ga cewar shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da kalmar annida'u, kamar yadda ya taho a wannan aya, falamma ataha nudiya. Duk inda ake ba da labarin Annabi Musa za ka ji an kawo kalma ta annida'u, Allah ya kira Annabi Musa. Wa Allah ya kira Annabi Musa. Idan aka ce an kira Annabi Musa, kaga ya nuna cewar Annabi Musa ya ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da kunnuwarsa, ba ta jikinsa ba. Domin wannan ya zo cikin bayanin wato mabiya aqidar al-mu'tazila da suke cewa Annabi Musa alaihi salam bai ji maganar Allah da kunnuwansa ba, wai kowace kafa ta jikinsa ya ji maganar Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Idan aka ce nudiya, an kira Annabi Musa, ashe kaga maganar ba ta jikin Annabi Musa ya ji ba, ba ta jikinsa Annabi Musa ya ji ba. Wannan bishiyar da ake magana a kanta ita ce ta ja hankalin Annabi Musa. In ban da haka da ba a kawo bayaninta ba. Annabi Musa yana nesa ya hangi wuta na ci. In ba dan ya hangi wutan ba, ba zai zo gurin ba. Wannan wutar da ya ga tana ci, ashe a jikin bishiya ne. To dalilin kawo maganar bishiya kenan, ba wai Allah maɗaukaki ya yi magana ta jikin bishiyan ba ne ga Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ji maganar Allah kai tsaye, illa dai an faɗa mana daidai gurin da Annabi Musa ya iso kafin nan Allah ya yi magana da shi. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana. Annabi Musa da ya tashi ya hangi wuta, da ya taho, ashe wutan nan ba wuta ce da yake tsammani ba, ba wuta ba ce, domin ya taho sai ya ga abu na ci kuma babu alamar wutan ne. Ashe mala'iku ne a cikin wannan haske da kuma kewayen gurin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala farkon maganarsa sai da ya sanya ma waɗannan mala'iku albarka, ya sanya musu albarka, ya kuma haɗa da shi kansa Annabi Musa ɗin, wa man haulaha. Allah ya sa mata albarka da kuma waɗanda suke kewaye da wannan wuta, da kuma Annabi Musa yana ciki. To idan ka samu Majmu'u Fatawa, mujallal na 12, shafin 131, za ka ga martani da kuma bayanai masu gamsarwa waɗanda suke tabbatar maka aƙidar Ahlus Sunna game da labarin Annabi Musa alaihi salam. Saboda labarin Annabi Musa ya samu mushkila ƙwarai ta wajen fahimta, an samu rabuwan kai. Akwai waɗanda a dalilin wannan labari sun yi asaran aƙidarsu. Allah ka tsare mu. Annabi Musa alaihi salam ya ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-ayatu dalilun ala taklimin sami'ahu Musa. Duk waɗannan ayoyi sun tabbatar mana magana ce Annabi Musa ya ji, magana mai sauti. Don wanda zai ce a'a, Allah yana da sauti, babu shakka magana ce mai sauti. Wannida'u la yakunu illa sautan masmu'an. Idan aka ce nudiya, an kira Annabi Musa, an taɓa yin kira babu sauti? A shi kaga kenan akwai sauti. Wannan ya zo cikin Minhajis Sunna, mujalla na 3, shafi na 104, Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafin 131. Akwai littafai da yawa. Kuma wannan ba fahimta ce wanda zaka ce a yanzu aka same ta bala, tun zamanin farko. Misali, daga cikin almajiran al'imamu Malik akwai malamin da ake kiransa Abdurrahman bin al-Qasim, Allah ya musu rahma. Abdurrahman bin al-Qasim, almajirin al'imamu Malik, akwai littafin da ya rubuta, Risalatu Sunna. Yana da littafi a Sunna, sunan littafin kenan. A cikin littafin ya ce: wal imanu bi anna Allah kallama Musa ibna Imrana bi sautin. Kai musulmi dole ne ka gaskanta cewa Allah ya yi magana da Annabi Musa ɗan Imrana, maganar kuma mai sauti. Sami'ahu Musa min Allah ta'ala. Annabi Musa Ya ji maganar kai tsaye daga Allah. Allah ya yi magana kai tsaye ga Annabi Musa, la min gairihi, ba wai Annabi Musa ya ji magana ta bishiya ba, don magana ce kai tsaye aka yi da Annabi Musa. Shi yasa ake kiran Annabi Musa kalimullah, saboda babu shamaki tsakanin maganar Allah da Annabi Musa alaihi salam. Allah ya yi magana da Annabi Musa, kuma Allah ya ce takliman. Kaga kenan babu shamaki a tsakani. Kar ka ɗauka wai Annabi Musa ya ji magana ta jikin bishiya. Sai Abdurrahman bin Qasim ya ce faman qala gaira haza, duk wanda bai faɗi abin da muka faɗa ba, au shakka ko yayi shakkan wannan bayani, faqad kafara, to ya bar addinin musulunci. Saboda gaba ce mai haɗari, domin duk sa'ilin da aka zo maganar magana ta shafi tauhidi, maganar Allah, to magana ce take da haɗari, wajibi ne musulmi ya kiyaye. Allah ya yi magana da Annabi Musa, abin da ya faɗa mana a cikin Alkur'ani kenan. Wannan aya ta ce lokacin da Annabi Musa ya taho, nudiya, an kira shi. Wa ya kira shi? Allah. Saboda abin da Allah ya ce, inni ana Allahu, ni ne Allah. Kaga shine mai kira. To me aka ce masa kuma?
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Allah madaukake ya ce wa an alƙi asaka, sai Allah ya ce kuma ka jefar da sandarka. Allah ya gaya masa shine mahaliccin talikai mai kulawa da komi, sai ce ma Annabi Musa alaihi salam jefar da sandarka. To Annabi Musa sai jefar da sandan. Falamma ra'aha tahtazzu, a lokacin da ya ga sandansa na motsi, shine ta taharraku, tahtazzu, al-ihtizazu, wato sandar ai sanda sandararren abu ne, amma kuma da Annabi Musa ya jefar sai ya ga yana motsi, ka annaha jannun, kamar karamar macijiya, domin ƙaramin maciji ya fi saurin motsi, yana da saurin motsi. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, yana juz'i na 2 shafi na 784. Al-hayy al-jinan huwa hayyatun, ya ce bayda sagira daqiqun, macijiya karama, wato ƙaramin maciji shine da larabci ake kiransa aljinnan, aljinnanu hayyatun. Saboda kai sa in ka dubi labarin Annabi Musa alaihi salam, zaka ga kalmomi daban-daban sun zo ta bayanin wannan macijiyan. Za ka ga bayanin ya zo daban-daban, sai wani ma sai ya ɗauka kamar ko maganan na karo da juna, ba haka ba ne. Misali a suratun Namli aya ta 10, wa alqi asaka, kaga nan ce wa an alqi asaka, abinda ya dan bambanta su shine an wa alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun, yayi kama da yanda ya zo a suratul Qasas. Yace walla mudbiran, sai ya juya yana mai gudu, wa lam yu'aqib, bai juyo ba, yana ta gudu Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce ya Musa la takhaf, kar ka ji tsoro. Wannan shine a suratul Naml. Amma a nan Allah madaukake ya ce aqbil, ka juyo, wala takaf, kuma kar ka ji tsoro, innaka minal aminin, kana cikin waɗanda sun aminta. Domin duk wanda aka ce yana cikin manzannin Allah ya aminta, babu fargaba a tare da shi. Wanda yake cikin manzannin Allah yana tare da Allah maɗaukaki, ba abin da zai sa ya shiga fargaba. Amma a suratul Naml fa ya ce inni la yakhafu ladayyal mursalu, aini manzanni ba sa tsoro in suna tare da ni. Ake gaya ma Annabi Musa kamar albishir ne, an riga an bashi manzanci. Tunda an baka manzanci, ya wani tsoro kuma zaka ji, kana tare da Allah. Duk wanda ke tare da Allah bai tsoron komi. A suratu Taha kuma aya ta 20 Allah ya ce qala alqiha ya Musa, sai dai tambaye shi wa ma tilka bi yaminika, me ya hannun damanka Annabi Musa? Ya ce ai sanda ta ce. Sai Allah ya ce alqiha, jefar da sandan ya kai Musa.
Fa'alƙaha, sai ya jefar da ita, fa'iza hiya hayyatun tas'a. To kaga an samu wata kalma can, ya ce ka annaha jannun, nan sai ya fito da sunan a fili, hayyatun, macijiya, tas'a, tana motsi. Ƙala, sai ya ce khudha wala takhaf, ka ɗauki wannan sandar, ka kama, ka ɗauka. Idan ka kama, sanu'idu hasirata hal'ula, za mu mai da ita suranta, halittanta na farko, za mu mai da wannan macijiya ta zama sandarka. To a nan Allah maɗaukaki ya kawo kalmomi. Kaga a can ya ce aljinanu, wanda shine ce ka annaha jannun, sannan kuma ya kawo hayyatun. Sannan a suratu Shu'ara aya ta 32 Allah maɗaukaki ya ce fa'alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Thu'ban, babban maciji, babban maciji shine thu'ban, amma hayyatun karamar macijiya. A suratul Naml, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Wato wannan ba wai yana nuna an samu bambanci tsakanin halittar ita wannan macijiya ba ne. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Alusi a tafsirin Ruhul Ma'ani, mujalla na 16, shafin 177. Alhayyatu ismu jinsin. Saboda ka asali da Larabci, me yasa Allah ya kawo alhayya, ya kawo su'uban? Shine sai al-Imam al-Alusi ya ce asali da Larabci idan aka ce alhayya, sunan dukkan wani maciji kenan, babba ko ƙarami. To tun da wannan macijiyar, sandar da Annabi Musa ya jefa, da ya jefar sai sanda ta zama macijiya tana motsi kamar ka annaha jannun. Shine Allah ya kamanta da ƙaramar macijiya, don ƙaramin maciji shi ke motsi da sauri. To amma asali macijiyar babba ce, shi yasa sai Allah ya faɗa a suratu Shu'ara, fa'alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Wato asali idan Annabi Musa ya jefar da sandan tana zama babban maciji ne, amma macijin ya saba wa tunaninka. Babban maciji ba zai zama mai sauri ba. To sandar Annabi Musa kuwa idan aka jefa ta zama macijiya, ga ta babba amma kuma sauri ne da ita kamar karamar macijiya. Saboda haka yasa kalmomi biyun duka suka zo a cikin Alkur'ani. Allah maɗaukaki ya kawo kalmar alhayya, ya kawo kalma ta su'uban. Wato Annabi Musa alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da bashi mu'jiza. Mu'jiza ta farko, sai ta biyu, me ya ce masa?
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah maɗaukaki ya ce ma Annabi Musa alaihi salam an ba shi mu'jiza ta farko. Mu'jizan farko, a jefar da sanda ta zama maciji. Na biyu fa, usluk yadaka. Idan aka ce usluk, adkhil, ka shigar da hannunka, fi jaibika, a wuyan rigarka. Ya sa hannu a wuyan rigansa, yana fitarwa, ta khuruj bayda, sai hannun ya kama haske cikin sauƙi, min gairi su'in, kuma babu wata cuta. Domin hannu na iya haske saboda cuta, wannan hasken ba na cuta ba ne. Wato kuma Allah yana gaya ma Annabi Musa ba zai cutu ba, ba zai cutu ba. In ka lura, ko da toci ne ka haska, idan ka haska tocin nan in ya daɗe kana haska shi, idan ka taɓa gilashin tocin zaka je ya yi zafi. To saboda haka idan aka ce hannun mutum yana fidda haske, tunaninka shine idan hasken aka samu lokaci ya tsawo, to hannun ma zai kama ciwo saboda zai zafi. Sai Allah ya ce min gairu su'in, ya riga ya datse. Duk abin da Allah ya hukunta mai iya aukuwa ne. Allah ya ce hannun zai yi haske kuma babu cuta, hasken kuma ba kaɗan ba. Domin a yanda malaman tafsiri suke faɗa, da rana katau idan Annabi Musa ya saka hannunsa a wuyan riga ya cire, to hasken da ke fita daga hannunsa yana ɗauke hasken rana.
To idan aka ce irin wannan haske kuma mutum ya ɗau lokaci da shi kuma bai cutu ba, kaga wannan ba ƙaramar mu'ujiza ba ce. Ba a taɓa ganin irin wannan mu'ujiza ba a duniya tunda Allah ya halicci duniya, bai taɓa ba da irin wannan mu'ujizan ba. Don haka Allah Maɗaukaki zaɓen mu'ujizar ya yi, waɗannan mu'ujizozi guda biyu da ya ba mu Annabi Musa, ya ce masa wabumum ilaika janahaka minar rahabi, kuma ka rungume fuffukenka idan ka shiga tsoro. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga yadda Annabi Musa ya firgita ganin wannan sanda ta zama macijiya. Ka san kuma tsoron idan aka ce mutum ya fargaba ta same shi, mutum ya razana, to ba take hankalinsa yake kwantawa ba. Za a samu lokaci zuciyarsa na ta bugawa, zuciyarsa na ɗarɗar, har dai daga baya hankalin ya kwanta. To shine sai Allah ya gaya masa ga wani laƙani, ga wani laƙani. Idan ka shiga fargaba ka razana, to ka haɗa fuka-fukanka. Idan aka ce aljunahu a nan, almuradu bihi alyadu, li'anna yaday al-insan bi manzilati jinahi ta'ir. Ka san abin da ya bambanta tsuntsu da ɗan adam, shi ɗan adam yana da hannun dama, hannun hagu, tsuntsu fa fuffuken dama, fuffuken hagu. To sai ya zamanto akan kira hannun ma da fuffuke, akan kira hannun mutum da fuffuke. Wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ga misalin sa a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. To don haka Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi Musa, idan kana jin tsoro ka rungumi fuka-fukanka, wato ka ɗauki hannun dama ka sa a ƙasar hammatan hagu, hannun hagu kuma a sa a hammatan dama. Allah ya ce ka rungume hannunka haka. Kaga mutum ya rungume fuka-fukansa. Wannan fassara guda ce da fassarori da malaman tafsiri suka yi game da wannan siffa. Kuma haƙiƙa malamai suna alwashin duk mutumin da ya samu fargaba in yayi haka Allah zai kwantar da hankalin shi. Kaga wannan wani lakani ne wanda da yawa ba a sani ba. Allah ya ba mu Annabi Musa saboda idan ma ya razana to ga wani lakani, ai ba sai ka damu ba, da ka ji hankalinka ya tashi ka rungumi fuka-fukanka, Allah zai kwantar da hankalinka. Allah ya ba mu Annabi Musa kuma ya zama to sadaka gare mu tun daga shi nan a cikin Alƙur'ani. To idan ka dubi tarihi da fassarar wannan aya, littafan tafsiri da dama, za ka ga haƙiƙa malaman tafsiri sun ba da misalai da yawa. Hatta shugabanni da aka yi na farko kamar Umar bin Abdulaziz yana daga cikin waɗanda suke ba da fatawa game da aiki da wannan siffa da Allah ya karantar da Annabi Musa. Idan mutum ya samu razana, firgita, da ya yi haka Allah Maɗaukaki zai kawar da shi. Kuma ya zo ta bayanin Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad. Abdullahi bin Abbas ya ce amarahu Allah an yadumma yadahu ila sadrihi. Allah ya yi umarni ga Annabi Musa ya ɗauki hannunsa ya rungumi ƙirjinsa, fa yazhaba anhu ma nalahu min al-khawfi inda mu'ayanatil hayya. A lokacin da Annabi Musa ya ga wannan macijiya hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi, sai Allah Maɗaukaki ya ce to idan ka rungumi hannunka, idan ka rungumi ƙirjinka, ka sa hannunka ka rungume wato ƙirjinka, Allah Maɗaukaki zai kwantar da hankalinka. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ma min kha'ifin ba'da Musa, bayan Annabi Musa alaihi salam babu mutumin da zai samu razana ko tsoro illa idza wada'a yadahu ala sadrihi, idan dai har ka ɗora hannunka a ƙirjinka, zala khawfuhu, Allah zai kawar da tsoron. Domin shi yasa Allah madaukake ya kawo shi a cikin Alkur'ani. To kaga Annabi Musa ya samu mu'jizozi guda biyu. Mu'jiza ta farko ita ce sanda, ta biyu fa in ya sa hannunsa a wuyan riga ya cire, hannun ya riƙa haske. Sai Allah ya ce fazanika alal asli fi tasniya, biyun nan in ji Allah burhanani, hujjoji ne min rabbika, daga wajen Allah mahaliccinka, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da muƙarrabansa 'yan majalisa, su ne almala'u. Innahum kanu qauman fasikin, Allah ya ce sun kasance mutane ne fasikai. Don haka yasa Allah ya aiki Annabi Musa alaihi salam zuwa gare su. Kaga Annabi Musa Allah ya bashi sako, kafin ya tafi sai da aka bashi makami, an bashi sako, an bashi makami. Me Allah ya ce mana a gaba?
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Kala, sai Annabi Musa ya ce, Rabbi, ya Allah, inni qataltu minhum nafsan, na yi laifi, na kashe wani mutum, na kashe musu wani rai, fa akhafu an yaqtuluni, ina tsoron za su kashe ni. Wato wannan shi yake nuna amana da kuma gaskiyar Annabi Musa alaihi salam. Haka ya kamata mu zama. Idan mutum yana maka ganin mutumin ƙwarai, sai ya kira ka, sai ya ce ina so zan baka aiki, kai kuma ka san kana da rauni, me ya kamata ka yi? Ka gaya masa gaskiyan al'amarinka. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce zai ba shi saƙo. Annabi Musa ya san yana da wani rauni, raunin ma ba ɗaya ba, sai da ya ƙirga su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan karantarwa ne gare mu. Duk wanda aka san ake ganin kai mai gaskiya ne, to kai kuma ka nuna inda ka gaza ɗin, kar ka yi shiru, ka nuna inda ka gaza. Wannan yana gwada kayi kwaikwayon manzannin Allah. Rabbi inni qataltu minhum nafsan, ya Allah na kashe musu wani rai. Kaga Allah ya ce ga sako zuwa ga Fir'auna, ya ce ta ta ya Allah, garin fa na gudu, na kashe mutum, fa akhafu an yaqtuluni, in na koma kashe ni za su yi. Wannan magana ta Annabi Musa ita take nuna cewar da Annabi Musa ya bar Madiyana ba Misira ya dosa ba. Domin da yawa malaman tafsiri suna cewa Annabi Musa da ya bar Madiyana ya kama hanyar Misira, ya kashe mutum a Misira ya sake komawa. Shi yasa da aka ba shi sako sai ce ya Allah, a ce kuma in tafi Misira bayan na kashe musu mutum. To rauni na farko kenan, rauni na biyu fa.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Yana da rauni na biyu. Annabi Musa ya ce to wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan, wa na Haruna, yana gaya ma Allah, ya ce wa na annabi Harun ya fi ni fasaha ta harshe, afsahu minni lisanan. Kaga Annabi Musa yana da fasaha, amma wansa ya fi shi fasaha. Allahu akbar. Ana zaɓen Annabi Musa matsayin da ya fi kowane matsayi a duniya, an ba shi mukamin da ya fi komai saboda ganin ya cancanta. Amma Annabi Musa yake cewa ba ni ba ne. Ka ji gaskiya, ce ba ni ba ne, akwai wanda ya fi ni. Saboda haka yasa a karantarwar manzon Allah, idan da za a zaɓe ka, kai ka san wani ya fi ka, to ya kamata ka yi ikirari, ya kamata ka yi ikirari. Annabi Musa kaga take ya ce Allah a ba ma wana, saboda da farko ya fi ni ma fasaha, ya fi ni iya magana. Ya ce sannan idan aka ba shi arsilhu ma'iya rid'an, wato a ba shi manzanci ya zamanto mai taimako gare ni, ma'iya rid'an aunan, al'aunu shine kalma ta arrid'u, yusaddiqu ne zai riƙa gaskanta ni, inni akhafu an yukazzibuni, ina tsoron za su karyata ni. To nan kaga ya faɗa tsoronsa guda biyu ne. Na farko akhafu an yaktuluni, ina tsoron za su kashe ni. Na biyu fa akhafu an yukazzibuni, ina tsoron za su karyata ni. Allah ka samu iya koyi da bayinka. Wannan babu shakka yana nuna gaskiyar Annabi Musa alaihi salam ya samu matsala a harshensa. Shi yasa nan take Annabi Musa alaihi salam ya kawo damuwarsa ga Allah maɗaukaki. Idan mutum yana da matsala a harshensa, maganarsa ba za ta riƙa fita raɗau ba, za a riƙa samun tangarɗa. Kuma an samu hadisi ba shakka, hadisin al-Imam nasa'i ya kawo shi a kitabu tafsir, yana as-Sunan al-Kubra al-Imam nasa'i, hadisi na 9952, hadisin Abdullah bin Abbas, ana kiransa hadisul futun at-tawil. Hadisin yana da tsawo wanda ya ba da labarin Annabi Musa alaihi salam. A cikin labarin, qalat imra'atu fir'aun li ummi Musa, wata rana matar Fir'auna ta aika wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, saboda Annabi Musa yadda shi. Sai matar Fir'auna ta ce arini ibni, kawo min ɗana in gan shi. Fawa'adatha yawman turiyaha iyahu fihi.
Sai mahaifiyar Annabi Musa ta yi mata alkawari za ta ɗauko yaro ta kawo shi a wata rana, wato ta ce ranar kaza zan zo. Saboda haka sai matar Fir'auna ta yi umarni ga masu hidimanta, huzzaniha wa qaharimatiha, la yabqa yanna ahadun minkum illa istaqbala ibni al-yawma bi hadiyatin wa karama. Duk wani makusancin matar Fir'auna ta ba shi doka, duk wani masoyina to ya tabbata yau za a kawo ɗana, ya kawo kyauta. Matar Fir'auna ta ba da wannan doka, kaga Annabi Musa zai samu kyaututtuka masu ɗimbin yawa. Falam tazalil hadaya wal karama wan Nihal tastaqbilu min hina kharaja min baiti ummihi ila an dakhala ala imra'ati fir'aun. Da matar Fir'auna ta ba da wannan umarni, mutane suka yi layi, wasu ma ba jira suke sai an kawo Musa su kawo kyautan ba. Tun daga fadar Fir'auna har gidan mahaifiyar Annabi Musa mutane suka yi layi da kyaututtuka. Mahaifiyar Annabi Musa tana fitowa da ɗa, sai ana ta ba ta kyauta, ana ta ba da kyauta har ta shiga gidan Fir'auna. Saboda a duniya dama ba wanda ake tsoro kamar Fir'auna, bare kuma matarsa, matar sarki, ai ita ma tana da kwarjini irin na sarki. Falamma dakhala alaiha, lokacin da Annabi Musa ya shigo gare ta, ta ba shi kyauta, wa akramatu, ta daraja shi, ta yi farin ciki da ganinsa, sannan ta yi ma mahaifiyarsa kyauta. Wannan duk ya zo cikin bayanin Abdullahi bin Abbas. Nahalat ummuhu bi husni athariha alaihi, saboda kyawun tarbiyyar da ta ba ma yaro da kulawa da shi. Sun makala, sai ta ce, la'atiyanna bihi fir'auna, barin kai ma Fir'auna ya ga yaro yanda ya girma, yanda ya kyau. Falayan hilannahu, shi ma dole sai ya ba ma yaron nan kyauta. Wala yukrimannahu. Falamma dakhalat fihi alai, saboda haka ta shigo inda Fir'auna yake, ga yaro fa an kawo, yaro yayi kyau. Ja'alahu fi hijrihi, sai ya dora yaro a cinyarsa. Fatanawala Musa lihiyati fir'aun. Annabi Musa yana dan jinjiri, to ka san yaro yakan so ya ga bakon abu, sai ya ga gemun Fir'auna wani iri. Saboda haka da ya kama gemun Fir'auna ya jawo, to ka ƙarfin nan tun yana jinjiri Allah ya bashi. Yana jan gemun Fir'auna sai ga Fir'auna a ƙasa warwas. Jinjiri ya kada mai mulki. Fir'auna ya ce wannan ba mutum ba ne, wannan ba mutum ba ne. Mutum ya kada ni yana jinjiri. Fir'auna ya ce har abada ba zai da wannan mutum ba ne. Kuma wannan ya tabbatar da abin da matsafa suka faɗa min, daga zuriyan Ibrahim za a samu wanda zai annahu yaqtuluka, za a samu wanda zai kashe ka. Kuma dama an gaya min zai kada ni, to gashi yaro ya kada ni yau. Don haka bisa dukkan alamu wannan yaron shine wanda dama zai zama ajalina. Saboda haka ku nemo min masu yanka. Nan da nan ya ba da umarni, su ake kira azzabahun, liyazbahuhu, don su yanka yaro. Ɗazu ɗazu na ake tara ma yaro kyauta, yanzu kuma gashi ana sanarwa za a kashe shi. Saboda haka mata Fir'auna ta zo fa, tas'a ila fir'aun, a guje da ta ji labarin ya sa a kira masu yanka, in ji Abdullahi bin Abbas. Ta ce ma ba da laka fi hadal gulam, me ya faru wanda har ya kai ga zaka ba da umarni a kashe shi? Fir'auna ya ce ba kya ganin abin da ya faru, yaro ya kama gemu na ya kada ni, ai ba zai yiwu ba, sai an kashe shi. Ta ce to ni ban yadda ba, saboda wannan yaro ai jinjiri ne, yaushe jinjiri za a ce ya yi laifi? Yaushe jinjiri zai yi laifi? Za ka ga yaro yana ƙarami, saboda rashin hankali sai ya zagi mahaifin shi, sai ya daki mahaifin shi. Jinjiri, yaro ƙarami bai da hankali, amma inda babba ne ba zai zagi mahaifin shi ba, inda da hankalinsa ba zai daki mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba. Amma za ka ga yaro ƙarami yana marin mahaifiyarsa, amma ba laifi yayi ba. Shi sa manzon Allah ya ce ba a rubuta ma yaro laifi sai ya balaga, domin yaro idan ya kai balaga ne yake samun hankali. Take cewa bai kamata Yi irin wannan hukunci ba. Shine sai ya ce to ni dai a fahimta ta wannan mutumin ba dan adam ba ne, don haka yasa sai dai a kashe shi. Ta ce to a gwada, abinda za a gwada shine a kawo garwashi na wuta guda biyu, a kawo lu'u-lu'u. Ana cewa shi da kansa ya bada wannan shawaran, idan yaro ya ɗauki garwashin wuta to ba shakka yaro ne. Kaga inda zai iya sa hannu ya ɗauki garwashin wuta zai ƙono, ai zai ƙone shi. To Fir'auna kenan ya ɗan samu sauƙi, ya gwada cewa ba da gangan bane yaro ya kada shi. Amma idan yaron nan ya iya ɗaukar lu'u-lu'u, kaga yaro ya san mai kyau, to da gangan ya kada Fir'auna. Saboda haka sai aka kawo shi Annabi Musa alaihi salam. Kuma kamar yadda labari ya gwada, da za a ba da aka kawo lu'ulu'u ga garwashin wuta, shi Annabi Musa ya ɗaga hannu zai ɗauki lu'ulu'u ne. Kaga kenan tun yana ƙarami akwai basira, kada Fir'auna ɗin da sanin shi yayi. Amma da ya haka sai mala'ika ya zo sai ya mai da hannu, sai ya ɗauki garwashin wuta. Kuma da ya ɗauki garwashin wutan sai ya kai ga sawa a bakin shi, har ya kai ga sawa a bakin shi. Ka dubi hikima, ai idan aka ci yaro ya taɓa wuta daga nan ma yake sakewa, amma sai Allah ya ɗauke zafin sai da ya kai ga sa abun ma a bakinsa, don dai Fir'auna ya gamsu cewa wannan ba da gangan ba ne, don Allah ya tseratar da jinin shi Annabi Musa alaihi salam. Fantaza'at huma minhu, a lokacin da ya sa garwashi a bakinsa sai ita matar Fir'auna nan da nan ta fisge. Faqalat mar'a, sai matan ta ce ala tara, baka gani? Fasarafahu Allahu anhu. Wannan dalili yasa Fir'auna sai ya fita, yace to babu laifi, ba da ma kana ma hamma bihi, da ya yunkuri sai ya kashe Annabi Musa alaihi salam. Wannan labari ya zo cikin hadisi na al-Imam nasai, kuma malaman hadisi da yawa sun yi korafi a kansa, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 6 shafi na 428 yana inganta labarin Abdullahi bin Abbas, yana inganta wannan hadisi, saboda labarin zaka ga ya dace da ma yanda Alkur'ani ya kawo bayani. Ya ce wa asahhu ma warada fi jami'i zalika ma akhrajahu an-Nasa'i wa Abu Ya'la bi isnadin hasan. Ibn Hajar ya ce hadisin nan kamar yadda al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi, haka nan al-Imam Abu Ya'la ya rawaito shi, kuma isnadin sa yana da kyau. An Ibn Abbas, shi ake kira hadisul futuni at-tawil, wato hadisin nan ya kai warka uku cikakku tsawonsa. Hadisin ya kai warka uku cikakku, kuma hadisi ne wanda yake ya inganta, domin akasari kalmomin da suka zo cikin hadisin ba kalmomi ne da suka saba ma nassin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah ba. Haka nan Ibn Kasir, shi ma Ibn Kasir malamin hadisi ne, masanin hadisi ne. Akwai littafinsa na tarihi Albidayatu wan Nihaya, ya kawo wannan hadisi da yake bada labarin Annabi Musa tsakaninsa da Fir'auna, yana mujallar na 2 shafi na 181, kuma ya kawo labarin har yanzu a tafsirin shi, tafsirin Ibn Kasir. Sai Ibn Kasir ya ce wal ashbahu wallahu a'lam annahu mawqufun wa kaunuhu marfu'an fihi nazarun. Ibn Kasir ya ce hadisin nan isnadinsa yana da kyau, kuma zahiri ya tsaya ga Abdullahi bin Abbas, amma dai bai isa ga manzon Allah ba. Ba za a jingina wannan hadisi cewa annabi ne ya ba da labarin ba, amma ya tabbata cewa sahabin Annabi Muhammad shine Abdullahi bin Abbas ya ba da wannan labari. Don haka yasa in ka dubi Alkur'ani, duk inda ake magana game da Annabi Musa alaihi salam, zaka ga ana nuna cewar Annabi Musa yana da matsala ta wajen harshe. Wato da ya girma sai zamanto harshensa yana ɗaure, harshen Annabi Musa yana ɗaure, in yana magana sai wanda ya saba magana da shi zai iya ganewa. Amma ka dubi iko na Allah, shi Allah subhanahu wa ta'ala in ya zaɓe ka babu ruwansa da kyanka ko kyawun halittarka. Allah ya zaɓi Annabi Musa. Annabi Musa yana da matsala ta wajen magana, amma wannan matsala ta wajen maganar Annabi Musa ba damuwa ba ce ga Allah, saboda matsalar ita kanta ai da izinin Allah ne. Don haka yasa Ibnu Kasir sai ya bada misali kamar a suratu Zukhruf aya ta 52.
Fir'auna a lokacin da Annabi Musa ya taho da manzanci, sai Fir'auna yana gaya wa mutanen garin, am ana khairun min hadha allazi huwa mahinun, yanzu da ni da wannan, in ji Fir'auna, da ni da wannan makaskancin, dan almahinu shine makaskanci. Me yasa ya kira Annabi Musa makaskanci? Saboda Annabi Musa ba shi da mulki, ba shi da dukiya, sai ya ce kuma ba shi da lafiya, wala ya kadu yubin, ko magana bai iya ba, in ji Fir'auna. Kaga yana goranta ma Annabi Musa alaihi salam, yake gaya wa banu Isra'ila, yake gaya mutanen Masar, shi Fir'auna yake cewa tsakanina da Musa wanne yafi? Shi Musa dai makaskanci ne, ba shi da mulki, babu dukiya, babu lafiya, maganar ma bai iya ta ba. Shine Ibnu Kasir ya ce wannan Fir'auna ya yi amfani da wannan dama ne don ya ɓaci Annabi Musa. Amma asali babu shakka Annabi Musa ya girma da wannan illa a harshensa. To amma kamar da muka karanta a nan, kaga lokacin da Allah zai masa wahayi, sai Annabi Musa ya nemi a haɗa shi da ɗan uwansa Haruna. Me yasa? Saboda Annabi Haruna ya fi fasahan harshe. Wannan abu na ɗaya, ba shi kaɗai ba ne roƙon da Annabi Musa ya yi ma Allah. In ka koma Suratu Taha, ai Annabi Musa cikin addu'ansa ya ce, rabbi shrah li sadri, ya Allah ka buɗe min ƙirjina, domin Annabi Musa yana tsoron su, yana tsoron su ƙwarai. Ai dalilin tsoron su yasa Annabi Musa ya hijira ya bar Masar. Shine Annabi Musa ya ce ka buɗe ƙirjina in daina tsoron kowa in ba kai ba. Na biyu, wa yassir li amri, ka sauwaƙe min al'amarin nan, saboda Annabi Musa ya san waye Fir'auna. Ba ƙaramin aiki ba ne gwagwarmaya da Fir'auna. Annabi Musa ya ce Allah ka sauwaƙe min. Na uku, wahlul uqdatan min lisani, Allah ka kunce kullin da yake kan harshe na, ka kunce kullin da yake kan harshe na, yafqahu qawli, don su iya fahimtar magana na. Kaga kenan haduwar Annabi Musa da Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan wato na farko Annabi Musa yake roƙon Allah, kuma nan take Allah ya amsa masa addu'an shi, domin Allah ya ce qala qad utita su'ulaka ya Musa, an baka duk abin da ka roƙa. Ashe kaga kenan daga ranar da Annabi Musa ya haɗu da Allah, ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ganawar daga ranan Allah Maɗaukaki ya kawar da wannan aibu da yake harshen Annabi Musa alaihi salam. Amma duk da haka sai Annabi Musa ya ce ko da dai ka kawar da wannan aibu, Allah ka ba wa wana manzanci, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasahan harshe. Annabi Musa yana da fasaha babu shakka, da Allah ya kawar da aibu da yake kan harshensa, mutumin da ya daɗe yana magana, ya ƙware da magana, da wanda yanzu ya samu lafiya ba za su zama ɗaya ba. Shine abin da Annabi Musa yake cewa yanzu an warkar da ni, amma Haruna ya fi ni fasaha, saboda haka ya daɗe tare da mutanen nan. Idan aka ce fasaha, ba wai iya maganar kaɗai ba, barin Annabi Musa ga Masar zai samu naƙasu ta wajen iya maganarsa da mutanen, abubuwa da yawa sun canza wanda shi bai sani ba. To idan aka hada da Annabi Haruna, kaga za a samu nasara. Me Allah maɗaukaki ya ce?
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا، فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
A nan ma Allah maɗaukaki ya tabbatar ya amsa addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Qala, sai Allah ya ce sanashuddu abudaka, na sanashuddu sanuqawwi abudaka, za mu ƙarfafa ma damtsanka, za mu ƙarfafa ma damtsanka. Wannan ana cewa tamsilun ne, misali ne, domin asali ƙarfin hannu yana damtse, ƙarfin da hannu yake da shi yana ina? Yana ga damtse. Don haka yasa daga damtse ake gane mutum mai ƙarfi ne ko rago ne. Allah ya ce za mu ƙarfafa ma damtsanka, wato yana nufin za mu ƙarfafa maka wannan da'awa da za ka tafi. Kaga take kenan Allah Maɗaukaki ya karɓi addu'ar Annabi Musa alaihi salam.
Za mu ƙarfafa maka bi akhika, da ɗan uwanka Haruna. Wa naj'alu lakuma sultanan, kuma za mu ba ku wani iko. Za mu ba ku wani iko. Allah zai ba ma Annabi Musa da Annabi Haruna wani iko. Wannan ikon wata baiwa ce, wata mu'ujiza ce, mu'ujiza ce. Annabi Musa da Annabi Haruna za su zo Misra, za su zauna a Misra su dinga wa'azinsu. Allah ya ce fala yasiluna ilaikuma. Duk ƙarfin Fir'auna ba zai iya tunkaran Annabi Musa ba. Duk ƙarfin Fir'auna kaga ba zai iya zuwa ya kashe Annabi Musa ba, zai iya zuwa ya cutar da shi ba, kamar da ba ne. Da an yi mitin za a kashe Annabi Musa ya bar gari, amma yanzu fa Annabi Musa ya taho gari da ƙarfin Allah, saboda haka babu kafirin da zai iya taɓa shi. So wannan guri yana da waƙafi biyu. Idan ka ce naj'al lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina, so ya ɗauki ma'ana, wato idan dai kuna tare da ayoyinmu maƙiya ba za su iya isowa gare ku ba, ko kuma ka mai da waƙafin baya, wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma, za mu ba ku wani iko, wata mu'ujiza, wata kyautar Allah, kafiran nan ba za su iya isowa gare ku ba. To sai bayani na biyu, bi ayatina ya ce antuma wa manittaba'akum al-galibun, in dai kun riƙe ayoyinmu to da ku da waɗanda suka bi ku su ne masu rinjaye. Kaga magana kashi biyu ne, wato Annabi Musa zai samu garkuwa, zai samu kariya, kar ya damu, wannan wa'azi ya tafi ya ci gaba da yi. Na biyu fa, idan Annabi Musa yana son ya ci galaba to ya riƙi ayar Allah Tabaraka wa ta'ala, mabiyan Annabi Musa su yi riko da ayoyin Allah. Shi yasa ya ce bi ayatina antuma wa manittaba'akum al-galibuna. To nan ana ɗaukar sa a matsayin mu'jiza. Wannan ya tabbatar da Annabi Musa alaihi salam ya samu galaba ɗin. Alqur'ani ya tabbatar mana, amma a nan an yi masa sharaɗi ne, a nan sharaɗi aka yi, sai ya yi riko da ayoyi zai ci galaba. Amma a suratu Safati aya ta 114 Allah ya tabbatar Annabi Musa ya samu galaba. Allah ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun, haƙiƙa mun yi wata kyauta ga Musa da Haruna. Ya ce wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim, mun tseratar da su da jama'arsu daga babban musiba mai girma. Sai ce a ƙarshe wa nasarnahum, mun ba su nasara. Da ana magana akan mutum biyu, Musa wa Harun, najjaynahuma wa qaumahuma. Amma da aka zo wajen nasara fa sai Allah ya ce wa nasarnahum, hadda mabiyan Annabi Musa da annabi Harun. Shi yasa Allah ya ce fakanu humul galibin, sai suka zamanto su ne masu galaba. Ashe sharaɗin aiki da ayar Alƙur'ani, ayar da Allah ya ba mu Annabi Musa, wannan ba wai ga Annabi Musa da Haruna ba ne, mabiyan Annabi Musa da annabi Harun alaihi assalam. To sai Allah madaukake ci gaba da ba da labari.
فلما جاءهم موسى بآياتنا، فلما جاءهم موسى بآياتنا وقالوا بآياتنا بينات.
Bayyanatin. Qalu ma haza.
قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Kaga an gama ba da labari haduwar Annabi Musa alaihi salam da Allah Tabaraka wa ta'ala, ganawarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ja'ahum Musa, lokacin da Annabi Musa ya je musu, to kenan Annabi Musa ya bar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya gana da shi, ya wuce Misra, ya tabbatar da saƙon Allah. Lokacin da Annabi Musa ya je gare su bi ayatina bayyanatin, ya zo musu da mu'jizozin mu bayyanannu. Kalu, sai suka ce ma hadha illa sihirun muftaran, wannan ba komai ba ne face sihiri da aka kirkiro, kuma sihirin babba ne. Wa ma sami'ina bi hadha fi aba'ina al-awwalin, A iyayenmu na farko da kakanninmu ba mu taɓa jin irin wannan sihiri da Musa ya zo da shi ba. Wato kuma ka duba da mu'jiza ce, an san cewa ba za a iya yin irin abin da Annabi Musa ya yi ba, amma ba a yadda Allah ne ya turo shi ba. Sai suka ce sihiri ne babba, ba a taɓa yin sa a duniya ba. Kai, Musa babban masihirci ne. Me Allah ya ce a gaba?
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Wa qala Musa, Annabi Musa alaihi salam sai ya ce rabbi, Allah mahalicci na, a'lamu biman ja'a bil huda, yafi kowa sanin wanda ya zo da shari'a, min indihi, daga wajensa, wa man takunu lahu aqibatu dari, wanda kuma gida na ƙarshe ke tabbata gare shi. Innahu la yuflihu zalimun, lalle azzalimai dai ba sa nasara. Wato Annabi Musa yana tabbatar da mai gaskiya shi zai yi galaba ko mai dadewa. Shine yake nufi da wa man takunu lahu aqibatu dari, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ra'di, wa sayalamu al-kuffaru liman uquba dar. Annabi Musa alaihi salam ya kai mu'jiza, kuma sun tabbata babu wanda zai iya wannan in ba Allah ba, amma duk da haka sun ƙi musulunta. Shine sai Fir'auna ya sake fito da wani salo. Me ya ce?
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Wa qala fir'aun, Fir'auna ya fito da wani salo. Wato Annabi Musa ya zo da mu'jiza, an nemi wanda zai yi irinsa an rasa. Suka ce kai, wannan mu'jiza ya kai, ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwali, har iyayenmu, har a tarihi ba mu taɓa jin wanda ya sihiri irin wannan ba. Fir'auna sai yana so ya kawar da hankalin mutane, sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'a, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni dai ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. Kuma wannan kar ka ɗauka zamanin da ne, har yanzu akwai mutanen da suke ganin in kana cin nasara to ko bautan kama za su iya yi, bautar kama sai a yi. Idan dai al'amuranka aka ga akwai nasara, to bare Fir'auna an ga cewar a duniya a lokacin ba mai ƙarfi kamar sa, ga dukiya, saboda haka za a yi ta tara ma ƙasa har ma kai ka yadda kai ɗin kai ne Allah. To abin da ya faru da Fir'auna kenan, ƙarya ce ai, muƙarrabai suka ɗora shi a kai. Shine yake cewa ni dai ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. Sai ya ce fa'auƙidili ya Hamanu, ina Hamanu shine wazirinsa, ya ce je ka a busa wuta, wato a hura wuta, a gasa ƙasa kenan, a kwaɓa, a samu tubali. Wato tubalin ma da za a yi wannan gini sai an ƙona shi, da bricks za a yi. Idan an ƙona wannan tubalin, faj'al li Sarhan, ka gina min bene. As-sarhu shine al-qasrul murtafi', bene mai tsawon gaske. Duk abin da ya fi tsawo ana kiransa as-sarhu, wanda ko kana nesa zaka hange shi. Har yanzu duniya tana da wannan yayi, zaka ga ƙasashe suna sha'awar haka, kamar Faransa tana da wannan ƙarfen da ta kafa, kamar Saudiya ita ma wannan agogo da ta sa, wato mutane ko daga nesa ka hangi abu. Shine Fir'auna ya ce a gina mar bene mai tsawo, amma shi wannan benen yana so ne zai hau, la'alli attali'u ila ilahi Musa, ina so in leƙa in ga Allahn Musa. Saboda ka dukiya da mulki sukan sa mutum ya zama mara kunya, ya manta mahaliccinsa, kuma ya iya faɗin kowace kalma. Allah ka tsare mu. Sai cewa inni la'azunnuhu min al-kazibina, ni ina tsammanin dai Musa makaryaci ne, wato yana cikin masu ƙarya. To wannan ya samu fahimta daban-daban.
In ka dubi littafan tafsiri zaka gani, kamar bayanin Ibn Ashur a littafin At-Tahrir wa Tanwir, mujallal na 21, shafin 122. Shi dai Alqur'ani, lam yadhkur alqur'anu anna hadha sarha buniya. Shi dai abin da Alqur'ani ya karantar da mu, Fir'auna ya ce a gina mar bene, zai hau kan benen ya leƙa ya ga Allahn Musa. To amma Alqur'ani bai karantar da mu an gina ba a gina ba, babu wannan cikin Alqur'ani. Manzon Allah ma bai faɗa ba, sahabbai ba su tambaya ba. Kasan su sahabbai ba su da karambani irin namu. Mu mukan so mu san komai kwakwaf. Don haka idan labari ya zo sai mu damu annabi, to me ya faru ya Rasulallah? Ha, sahabbai ba sa haka. Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa. Idan Allah ya ba da labari, Allah bai ce muku ga kaza ba, ai ba mantawa yi ba. To ku bar shi haka. Saboda haka a nan babu tabbas shin Fir'auna tabbas an yi wannan ginin ya hau ɗin ko kuwa babu. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari zaka gani, shi al-Imam Tabari ya ruwaito hadisin Anas bin Malik akan cewar hadisi kai wanda aka samu daga cikin tabi'ai, al-Imam Suddi ya yi wannan fassara. Al-Imam Suddi ya yi wannan fassara, ya ba da labarin cewa an yi gini ɗin kuma Fir'auna ya hau. Amma ba duka malaman tafsiri ne suka yi ba, saboda babu wata hujja ingantacciya. Hujja da ta inganta ita ce hujjar da ta samu ayar Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. To ba za ka ga wannan hujjar ba, illa dai Fir'auna ya yi korafi akan cewar a gina masa bene, idan an gina wannan bene zai hau dan ya leƙa ya ga Allahn Annabi Musa alaihi salam. Shin an gina ɗin ya hau ɗin? Wannan babu tabbas a kai. To amma dai mun samu wata hujja kuma ta ilimi a nan, kamar yadda ya zo cikin bayanin al-Imam Ibn Khuzaima, yana Kitabu Tauhid, babi na mujalla na farko, shafi na 264. Al-Imam Ibn Khuzaima ya ce, fasma'u ya zawil hija, ku saurara ya ku masu hankali, dalilan akhar min kitabillah, ga wata hujja daga Alƙur'ani, annallaha jalla wa ala fi sama'i, cewa Allah yana sama. Ga wata hujja daga Alƙur'ani cewa Allah yana sama. Sai ce to ga labarin Fir'auna yana gwagwarmaya da Annabi Musa. Me yasa Fir'auna ya ce a gina mar bene zai hau ya leƙa ya ga Allah Musa? Saboda Fir'auna ya san Allah yana ina? Yana sama. Inda Annabi Musa bai ce Allah yana sama ba, da Fir'auna ba zai haura ba. Zai ce a to a ƙasa ne, a tona min rami. Annabi Musa ya ce Allah yana sama, sai ce ku gina min bene zan hau in leƙa. Sai ce to kaga hatta Annabi Musa ya karantar da haka. Don haka yasa wannan magana ta zo wuri biyu a cikin Alkur'ani, da nan Suratul Qasas da kuma Suratu Gafir. Suratu Gafir aya ta 36 zuwa 37, wa qala fir'aunu ya hama ibn li Sarhan la'alli ablugal asbab. Wannan a Suratu Gafir kenan. Ya Hamana, ka gina min bene. Abin da yasa ni ce ka gina min bene, ta yiwu in isa ga hanya cikin hanyoyi waɗanda ake hawa sama. Shi yasa ya ce la'alli ablugal asbab, sai ya ce asbabas samawati wal ardi. Saboda sama da kake gani ba wai sarari ba ne kawai, akwai hanya. In baka san hanyar ba, ba inda zaka. Kaga ya gwada Fir'auna yana da ilimi tuntuni. Fir'auna ya sani sararin samaniya in ka ɗaga ido zaka ɗauka sama kamar fili ne kawai. La, masana kimiyya su ma sun faɗa, sama tana da hanyoyi, kuma in ka kuskure hanya ɗaya to ka halaka. Saboda haka in za ka yi tafiya a saman ma sai ka san hanya. Shi ne Fir'auna ya ce a gina mar bene, ta yiwu ya dace da wata hanya na hanyoyin sama ya iya bi har dai ya je ya leƙa ya ga Allah Annabi Musa. Ya ce wa inni la'azunnuhu kaziba, ni ina tsammanin Annabi Musa makaryaci ne. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda anis sabil. Aka yi ta ƙawata ma Fir'auna mugun aikinsa, yana yin abu mara kyau yana ganin abu ne mai kyau. Allah ya hukunta cewa batacce ne. Sai Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi taba. Makircin Fir'auna bai kasance ba face cikin hasara da yayi wanda ya ci nasara a kansa a rayuwar shi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.